Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake shigowa wannan YouTube channel namu mai suna Mu Gyara Mata. Wanda a cikinsa da yardan Allah za mu na ɗaukan matsaloli na ɓangarorin mata ɗaya bayan ɗaya waɗanda ake fama da su yau da kullum, domin muna kawo hanya mafi sauƙi na yadda mace za ta magance wannan matsala a gidanta ba tare da ta sha wata wahala ba. Amma muna roƙo dukkan wanda ya shigo wannan YouTube channel namu mai suna Mu Gyara Mata ya danna mana alaman subscribe, sannan ya danna mana alaman ƙararrawa domin samun saƙonninmu da zarar mun ɗora. Insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu kawo hanya mafi sauƙi wanda mace za ta yi amfani da shi domin ta samu cikar gaba. Ma'ana ba matsi ba, ana magana akan yadda zai zama na gaban mace ya zamana tana da cikan naman gaba haka ba matsi ba, domin akwai bambanci tsakanin matsi da kuma cikar gaba. Shi matsi idan mace tana a matse take, to idan namiji ya kwanta da ita sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, to za ta iya buɗewa. Shi kuma cikar gaba zai zamana ko da yaushe gaban mace zai zamana a cike yake da nama, kuma zai zamana ita da kanta duk namijin da ya kusance ta zai fuskanci haka a tare da ita, ba kamar matsi ba. Insha Allahu za mu kawo wasu sinadarai guda biyu wanda suna nan available a ƙasashen a wannan nahiya tamu, wanda kuma ba su da wani wahalan samu, akan yadda kuma yadda mace za ta yi amfani da su domin ta magance wannan matsalan da yardan Allah. Waɗannan abubuwa kuwa da za a yi amfani da su ba wasu abubuwa ne ba face 'ya'yan zogale da kuma ko cukwi ko kuma dibino. Waɗannan abubuwa guda biyu da su ake amfani domin samun cikar gaba ga mace, wanda kuma duk macen da take da cikar gaba to zai zamana ita kanta ta san tana da wani advantage wanda sauran mata ba su samu ba, wanda kuma ba kowa yake gane haka ba sai matan da suke da aure da kuma waɗanda Allah ya sa suka fahimci wannan ilimi na wannan abu. Yadda kuwa za ki haɗa wannan sinadari shine za ki samu 'ya'yan zogalenki masu ɗan yawa, sai ki shanya su su bushe, sai ki daka su ki samu garinsu, sai ki samu dabino ma sai ki shanya shi ya bushe, sai ki yi garin shi. Idan kika samu garin 'ya'yan zogale da garin dabino, to su ne za ki na haɗawa ya zamana kina sha. Za ki na iya ɗiban su cokali ɗaya-ɗaya kowanne ki ɗan zuba a cikin kofi haka, sai ki kwaɓa, sai ki kaman dama shi haka da ɗan madara haka ko a cikin nono, sai ki haɗa sai kina sha. Aƙalla in kina yin haka to insha Allahu za ki zama kin samu cikar gaba, wanda kuma ba ma iya wannan zai tsaya ba, za ki samu cikakkiyar ni'ima kuma za ki samu daraja ta musamman a wajen mijin da kike tare da shi. Insha Allahu idan wannan bidiyon ya burge ku, muna fatan za ku sharing ga 'yan uwanku da kuma sauran waɗanda ba su fahimci wannan ilimi ba domin su amfana da wannan YouTube channel namu. Sannan muna roƙo ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, sai mun haɗu a wani.